بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قضى ألا نعبد إلا إياه، وصلاة وسلام على خير الأنام محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وبعد، السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau muna 8 ga watan Ramadana, hijira ta 1442, wanda kuma yau 20 daidai ga watan 4, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2021. A jiya idan ba a manta ba, mun tsaya aya ta 58 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ahzab. Yau za mu tashi aya ta 59, faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhan nabi qul li azwajika.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira manzon tsira sallallahu alaihi wasallama annabi mai daraja, yake cewa ya faɗa wa matan muminai da matansa da 'ya'yansa a samu bambanci tsakanin mata 'ya'ya musulmi da ainihin 'ya'ya kafirai da bayi. Allah ce: ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi mai daraja, kulli azwajika, ka faɗa wa matanka, wa banatika, da 'ya'yanka, wa nisa'il mu'minina, da matan mu'minai, idan fita ta kama za su fita, to su sanya sutura, yudnina alayhinna min jalabibihinna, bayan suturarsu zane da riga, to za ta zo ta sanya wata irin doguwar abaya wanda ainihin za ta rufe jikinta, musamman za ta rufe kanta da ainihin wuyanta, kada ya bayyana adon da take da shi. Yau a yanzu, da lokacin jahiliya tufafinsu suna da kauri, da haka idan suka naɗe jikinsu sai su bayyana ido guda ɗaya, idan hagu. Amma a yanzu ba mu da buƙatar wannan, saboda tufafi yanzu shara-shara ne. In ta kama yanzu akwai niƙabi. Niƙabi za ta iya bari idan ta guda biyu, sannan kuma idan ta kama ma za ta iya sake shi, ba zai ainihin hana ta abin da take so ta gani ba. Kenan kaga wannan aya ce ta hijabi. Da lokacin jahiliya mata za su fita idan buƙata ta kama, mace ko bayan magariba ko bayan sallar isha'i tana da buƙata sai ta fita. To a irin wannan akwai waɗanda suke wa mata fyaɗe, tunda farko farkon musulunci ne, sai su zo idan suka ga mace da sutura ta mutunci, to sai su ce wannan ya ce, wata matar aure ce, ba ruwansu da ita. Amma idan suka ga wacce tsirara take tafiya, abin nufi ba ta rufe kanta ba, ba ta rufe wuyanta ba, damsanta a fili, ƙafafunta a waje, to sai su afka mata. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama mata su sanya wannan abaya da jalba, ko yau bayan sun sa wannan kayan su sa hijabi a yanzu, wanda da ka gane su, duk wanda ya gane su ya san mutanen kirki ne. Shine zalika adna an yu'rafna fala yuzai. Wannan shine abin da ya fi dacewa a fahimci cewa matan aure ne masu karamci, masu mutunci, ba za a cutar da su ba. Ka kalli wannan yanzu, da motar haya za ta haɗa ka da mace budurwa, ta sanya kayan ta sutura na mutunci, ta sanya hijab, ta sanya liqa, wata ilmu tasakina mutahajiba mutanaqqaba, Budurwa ce idan ta zauna a gefe tana ɗarɗar, kai ma sai ka koma a gefe saboda ta sanya sutura ta mutunci. Amma da waje ɗaya za a samu wata matar aure ta sa kaya, ta caɓa ado, ta ɗauki gyale ta yaka, tana cin cingam a gefe, sai ga cewa wani sai ɗan matsa kusa ne ta, duk da matar aure ce, bai damu kusa da wata kama kanta. To mace idan ta sanya sutura ta mutunci shine mutuncinta. In kuma ta tafi a watse, to haka za ta tafi a watse. Duk mutumin da ya gane ta zai iya taya ta, tunda ya gane ta a arha, a bigis, a maho. To amma idan kasance ta kama mutuncinta, to kowa za ka ta yana shakkan yi mata magana. Matar da za ta sa hijabi, ta sa niqabi, ta sanya tufafinta, ta tafi cikin mutunci, tamkar a ce mace ce yanzu ana sai da masara, masara da fafiyar masara, da fafiyar masara da bawunta da komi. To sai wannan misali Ngozi mai sai da masara, tun daga gida sai ta ɓare masaranta, ta ɗora ta a faranti. Ita tun da in an zo za a ci wannan masara, ai sai an ɓare ko sai an cire wannan totuwan da komi. To ita sai ta rage masu saya aiki tun daga gida. Ita kuma waccan sai ta ce a'a, yadda masarar take haka za ta dafa ta, haka za ta barta cikin suturanta. Idan za ka saya, in kana da buƙata ka ci a wannan lokaci, ka bare da kanka. Idan ka baka da buƙata, sai ka je gida. Sai ta kawo. Duk Allah wanda ke son mutunci, wace masaran ce zai saya? Wacce wanda aka rage masa aiki, ko dai wannan masaran wanda take da cikin rufin asiri? Tabbas na san cewa ko ba ku ce yi ba, na san wannan masaran mai mutunci ita ce za ka nema. To haka kaman kwai, wannan yana sai da babban kwai, sai ya ga cewa in za a ci kwai ai sai an bare ko? To sai ya bare wannan bawo, ya zo ya jera shi a faranti, yana tafiya. Shi kuma wancan sai ya bar wannan kwan cikin mutuncinsa. In Allah idan ka tashi saya wannan kwan da aka bare fari tas, kana ganin sai na ɗaukan ido, kowa ya lalla guda, shi za ka saya ko wancan kwan wanda ke da ainihin suturarsa ta Allah da Annabi ta mutunci? Tabbas ka san wancan kwan mutum zai je ya nema. Da haka ashe macen da ta sanya sutura ta mutunci, ta yi fita ta mutunci, ba wanda zai taya ta a arha. Amma wacce ta tafi a tsirara tsirara, tana ga cewa wai kamar wayewa ce, to ita ce za ka ce ana saurin tayawa, domin kawai an gani ta a bigis a cikin arha. To da haka da lokacin jahiliya bayi su ne suke tafiya babu sutura a tattare da su. Masu ƙoƙarin wancan fyaɗe ɗin, bayan suke ƙoƙari su yi wa fyaɗe. Duk wacce aka gane ta da sutura ta mutunci, to sai a ɗauka ya ce matar aure. To da musulunci ya zo, duk dama wannan surar tana so ta kore al'adu na jahiliya, a tabbatar da ainihin ɗabi'a ta addinin musulunci. To da haka sanya hijab shine mutuncin ya mace. Duk da mace dama adanki ba a son wani ya gani sai mai gidanki wanda ya ba da sadaki, shine ya kamata ya ga ainihin adanki, ba kowa bai gane ki a arha a kan titi. Shine fala yuzaina, in suka sanya sutura ta mutunci ba za a cutar da su ba, ba za a kai musu farmaki ba. Wa kana Allah, Allah ya kasance gafuran, mai yawan gafara ne, rahiman kuma mai jinƙai. Ko Indiya da aka ga cewa fyaɗe yana yin yawa, sai aka ce 'yan matan da suke fita tsirara su ne aka fi wa fyaɗe fiye da 'yan matan da suke sanya sutura ta al'adar Indiya. Din asali wancan da suke yi, bayan sun sa kayansu za su sa sahari, wannan tufafin da za su ɗan rufe kansu cikin mutunci. To za ka ce idan an yi ma yarinya fyaɗe 10, sai an samu guda takwas da rabi da wani ɗigo, waɗannan masu ƙoƙarin sanya kayan turawan ne, masu tafiya tsirara tsirara su ne ake wa fyaɗe. Amma waɗancan da suka kare mutuncinsu suna sanya kayan su na al'ada, sai ga cewa an fi kare mutuncinsu. To don haka duk matar da take tafiya ko a Turai da za ka ji ce yan Jamaika da sauransu ana mata fyaɗe, masu tafiya tsirara tsirara an fi kai musu hari, an taya su da matar da take tafiya cikin mutunci da hijabinta.
Allah sa mu dace. Sai Allah ya ce
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
Na Allah ce la in lam yantahi almunafiqun, lalle wallahi idan munafiqai ba su haɗu ba daga munafuncin su, wallazina fi qulubihim marad, da wanda ke da rashin lafiya ta munafunci da shakka a cikin zukatansu na alfasha, wal murjifuna fil Madinati, da waɗanda suke ɗaukar gulma da labarin ƙage da rumors suna yawo da shi a cikin gari, sai ga an ce ai ga kafirai sun tattara da kayan yaƙi suna nan, ga nan ga suna za su kawo muku hari, za su yi kaza, maganganu da wanda za a zo a faɗa wa mutane hankalinsu ya tashi, tsoro ya kama su. Da waɗancan masu faɗan da masu munafunci da ainihin waɗanda suke da shakka a cikin zukatansu da masu yaɗa jita-jita su ce ga abokanin gaba nan ku zo, Allah yake ce in har ba su haɗu ba, ba su hannu ba, lanuguriyan naka bihim, za mu ɗora ka a kansu, wato za mu baka dama ko ka kama su ka kashe, ko kama su a matsayin fursunonin yaƙi ka ribace su a matsayin ainihin abokanin gaba. Domin masu yada magana shine wa idza ja'a amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bi, idan suka ji wata magana tana zuwa, ko maganar zaman lafiya ne ko maganar yaƙi, sai ga cewa suna ta yaɗa magana, ana ta watsa ta a cikin al'umma, wanda walau rudduhu ila rasuli, da sun ɗauki wannan magana sun kai ta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa ila ulil amri minhum, a samu waɗanda suke da ilimi a ciki, masu karatu, wanda za su zo su yi istinbadi, da alimuhu alladhina yastanbitunahu minhu, da an samu waɗanda suke da sani na addinin musulunci sai su zo su yi bincike su gano menene gaskiyar wannan magana. Ba daidai ba ne ko da ka ji wata magana ka riƙa watsa ta, kana yaɗa ta, magana ta tashin hankali. Kaga waɗancan mutanen Madina da masu yaɗa jita-jita da munafukai da waɗanda suke kai hari wa mata, aka ce idan ba su haɗu ba Allah zai sallada manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kama su, ya karkashe su, ko a kama su a matsayin fursunonin yaƙi, sannan kuma ba za su zauna tare da kai ba a cikin garin Madina illa kalila, sai yan kwanaki kaɗan. To ina wanda yake zaune a kan gadansa yanzu sai ɗauki labari, yana gani ana na tashin hankali a kan gadonsa, sai ya haɗa labari sai ce ana yaƙi a wuri kaza. Da labari akwai edita mai tacewa gidan rediyo, amma a yanzu mutum kawai sai ɗauki labari ya watsa daga ɗakinsa kuma na tashin hankali. Wannan ba daidai ba ne. Sai ka je ka ga labari, kuma wani mutum abin tausayi da ya ga labari a social media kawai yana ganin ai ya ga kawai sai ya fasin ya aika ma waɗansu. Sai bayan tafiya ta yi tafiya da ka kira shi, ya aka ka samu wannan labarin? Sai ce wallahi ni ma wata group ne da gani ta turo mu. To mu ji tsoron Allah. Duk wani abin da za mu yaɗa mu san cewa Allah subhanahu wa ta'ala fa zai tambaye mu da abin da muka karanta muka watsa wa jama'a, da abin da muka yi hoto muka watsa wa jama'a, Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye mu. Akwai mutumin da ya zo fa haka ya zo ya ɗauki wai a Kaduna, sai aka ce kuma a Kaduna South ana faɗa, haka ya ɗauko wani hoto ko daga Jos ya ɗauko shi ko daga ina, haka ya watsa, an fara ƙona waɗansu shaguna. Duba da nake har mutane sun fara ce, wani ne ya kira ni ya ce ka duba ka gani ga labari na an ci bakwa a tashi hankali a yankin ko Kaduna South. Ya ce a'a, ni ina da Kaduna South, Kaduna South din ma wanda ke irin tozon la'arafi, amma babu wani tashin hankali. Kuma an yi katari na fito daga Tudun Wada, ka gani karewa kenan, ka fito daga Tudun Wada, kuma daga Tudun Wadan sai da kuma wata buƙata ta kai ni ni je Lagos Street. Kaga daga nan ne za ka gane dai Kaduna South ne da Kaduna North ba abin da ake. Daga ƙarshe sai gashi hoto ne ya ɗauko daga wata jiha, amma haka za ku ce ana tashin hankali a Kaduna. To mu sani cewa fa Allah sai ya tambayi innal ladina yuriduna an tashi alfahishata fil ladina amanu, wanda suke so su yada alfasha Ko hoto ka gani na tsirara ka yaɗa wa al'umma, ko menene, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tambayi mutane. Mu ji tsoron Allah akan wannan. Sunnatullahi fil ladina karanta ko.
ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Mal'uni, Allah ce waɗannan mutane tsinannu ne. Waɗancan munafukan masu munafunci suna bayyana addinin musulunci a zahiri, suna ɓoye kafirci a zukatansu, to tsinannu ne. Waɗanda cikin zukatansu suke da rashin lafiya ta munafunci da shakka, su ma tsinannu ne. Wal murjifuna fil Madinati, masu yaɗa jita-jita a cikin garin Madina na cewa an kawo hari, ga yaƙi kaza, ga yaƙi kaza, su ma tsinannu ne. An gane ku? Aina ma su qifu, idan aka ce mutum tsinanne, Allah ya nisa ta su daga ainihin rahama su kenan. To duk inda kuka same su, ukhizu, ku kama su, wa qutilu, ku karkashe su, taqtilan, kashewa. Kaga kenan idan aka samu wannan, in lokacin yaƙi ne, hukuma ta kama su, za ta ɗau mataki a kansu kenan. Sunnatan lahi fil ladina khalaw min qabl, wannan ita ce sunnar Allah subhanahu wa ta'ala fil ladina khalaw min qabl, ga al'umman da suka wuce kafin mu. Idan aka samu munafukai za a yaƙe su, wadda masu yaɗa jita-jita su ma za a yaƙe su. Lahi tabdila, ba za ka samu canji ba ga ainihin sunnar manzo Allah, sunnar Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hadisi daga Jabir bin Abdullah, yake cewa ata rajulun, wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga bayan an kawo ganima ta Hunain. Da ya zo fi saubi, a cikin tufafinsa yana zuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya raba, ya ba waɗansu. Duk yaƙin Hunain an samu dukiyar da ba a taɓa samun irin ta ba. Kumandan kafirai wanda ya jagoranci yaƙin Hunain ya yi wata dabara a yaƙi wanda ta zama alkhairi ga musulmi, ta zama sharri ga mutanensa. Da za a fito yaƙi, ya ce duk wanda ke da mace, duk wanda ke da 'ya'ya, duk wanda ke da dukiya, ya ɗauko ta a fito yaƙi. To shi kuma kumanda idan ya ba da umarni ba a saba masa. An gano hikimar ko ba a gano ba? Sai da aka fito wajen gari, sai waɗansu manya wanda su sun gajiya sun ga yau, sai suke cewa amma kuma gashi a wannan yaƙi ka ce mu ɗauko dukiyoyinmu mu fito da su, da matanmu da 'ya'yanmu, ku ba mu ga dabara a cikin wannan ba. Ya ce ai duk wanda ya tafi yaƙi ya gudu, dukiyarsa ko matansa ko 'ya'yansa su ne suke dawo da shi. Amma yanzu mun fitar da dukiyarmu da 'ya'yanmu, duk wanda yake so ya kare mutuncin matarsa, ya kare mutuncin 'ya'yansa, sai ya tsaya ya yaƙi. To haka kuma aka yi. Idan mutum ya ji wuta ya ji wuta, yana ƙoƙari ya juyo da baya, matarsa ta ci da ɗan kwalinta, sai ta kaɗa gashinta kawai ta ce in ka gudu ba yanzu wani maƙiyanka zai kama ni ya kai ni gidansa, na zama ainihin baiwarsa. Sai ya tsaya ya dawo sai a kashe. To haka aka yi, aka samu dukiya da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki Abu Sufyan yana ainihin sabon musulunta, ya ɗauki mi'atu naqatin, shine ake cewa ataita Aba Sufyan mi'atu naqatin, wanda mai Alburda ke faɗa cewa ka ba Abu Sufyan ainihin raƙumi 100. Wani ya zo ya tsaya tsakanin dutse da dutse, ya ga tumaki da awaki kawai. Sai annabi sai yake ce ma annabi, yanzu wannan dukiyar duk Madina za a je da ita? Annabi ya ce ƙwarai. Sai ce tabbi, yana lasan baki ya wuna zuba. Sai annabi ce ka kora ka tafi ga baki ɗaya an baka. Shine ya koma ya sa mutanensa yake cewa ya zo ya dawo mutanensa daga mutumin da ya fi kowa kyauta a duniya, wanda kyautarsa baya tsoron talauci. To wannan dukiyar da aka yi an ba waɗansu, tun daga ƙarshe akwai su 'yan Madina, an ba su Abu Sufiyana, an ba waɗanda suka zo ana irin hadisin ahlul Islam wanda ake lallaba su su shiga musulunci, an ba su dukiya da yawa. Sai waɗansu mutanen Madina daga cikin munafukai sai aka fara aika ga irin ta, yanzu ya ɗauki wannan abun ya ba 'yan uwansa, waɗansu ma ba su daɗe a musulunci ma, amma ga abin da aka ba su. Annabi da ya ji labari sai tattara mutanen Madina Yake cewa mutanen Madina suka ce na'am, an koro ni daga garinmu, kun bani mafaka, an yi kaza kun yi kaza, an yi kaza kun yi kaza, me za ku ce da ni? Sai suka yi shiru. Sai ke cewa to yanzu rabon da aka yi, don Allah yanzu da a ce an ba waɗansu mutane dukiya sun tafi da ita, ko kuma kun koma a garinku da annabi, wani ne fi alkhairi? Sai suka ce ya rasu da ko haɗa ba a yi, wanda suka tafi da annabi suna suka fi kowa rabo. Ya ce to ni imanin ku ne na jaraba, na ga imanin ku mai ƙarfi ne, ga abin da aka yi. To daga ƙarshe suka nuna nadamarsu akan wannan abu. Sai wani mutum ya koma a gefe sai ke cewa wallahi wannan rabon da aka yi ba a yi adalci. Munafiki, wannan rabon da aka yi ba a yi adalci. Manzo Allah ne fa yi rabon, amma wai ba a yi adalci ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wai ha wa man ya'dil idza lam a'dil, Allah wadaranka, wane ne zai yi adalci in ban yi adalci ba? Allah ya aiko ni a matsayin manzo kuma a ce ban yi adalci ba. Manzo Allah ransa ya faɗi, ya ɓaci akan wannan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ransa ya ɓaci a haka, sai na Umar yana gefe sai ce ya Rasulullah, ka bani dama in sare kansa wannan munafiki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ƙyale shi Umar, kada ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara kashe sahabbansa, wannan su daga waje su ainihin dariya ke. Da haka munafukai suna cikin al'umma, akwai waɗanda suke hukuncin da za a yi musu a lokacin ana azartar musu da hukunci, a wani lokaci kuma saboda sadda zariya ana yi a ƙyale su. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. To wannan kuma sunna ce ta Allah fil ladina khalaw min qabl, ga mutanen da suka gabace mu. Walan tajid li sunnatillahi tabdila. Sai Allah ya ce mi?
يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا.
To baya ga zancen yaƙi da kuma zamantakewa ta mutanen Madina, yanzu sai aka samu kafirai suke tambayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama anisa, shine yas'alukan nasu anis sa'ati. Mutane na tambayan ka kafirai, wai yaushe ne tashin alkiyama, wace shekara, wani wata, nawa ga wannan wata? Kamar wa yaquluna mata hazal wa'du in kuntum sadiqin. Wai yaushe ne tashin alkiyaman nan da kake faɗa idan ku gaskiya kuke faɗa akan cewa za a yi tashin alkiyama? Wa yastaftunaka ko wallahu yuftikum fil wa yastanbi'unaka ahaqquhu qul i wa rabbi innahu lahaq. Shine suna tambayan kawai a haqqun tashin alkiyama gaskiya ne? Sai Allah ce qul i wa rabbi innahu lahaq. I a larabci kamar Hausa ne ai. Qul ka ce i gaskiya ne, kamar da yake ta za'ama alladhina kafaru allan yub'asu qul bala wa rabbi la tub'asunna thumma la tunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Nan da ya ce a qul ka ce a wai shin a haqqun tashin alkiyama gaskiya ne? Asalin sa hamza ɗin nan ta tambaya wai a haqqun tashin alkiyama gaskiya ne? Sai Allah ce qul i, ka ce eh gaskiya ne. Qul bala, ka ce gaskiya ne. Wa rabbi, ina rantsuwa da Ubangiji na, tabbas tashin alkiyama gaskiya ne. Qul i wa rabbi innahu la haqqun kenan. Masu tambayin cewa shin tashin alkiyama gaskiya ne, ka faɗa musu gaskiya ne. Qul inna ma ilmuha inda Allah. Tashin alkiyama saninta ba wanda ya sani sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar hadisin mala'ika Jibril da ya zo tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa menene musulunci, ya faɗa masa ya ce kayi gaskiya. Ya tambaye shi menene imani, ya faɗa masa ya ce kayi gaskiya. Me ihsani, ya faɗa masa ya ce kayi gaskiya. Daga ƙarshe sai yake tambayansa cewa wani ne lokacin tashin alkiyama, yaushe ne tashin alkiyama? Sai annabi a nan sai ce mal mas'ulu anha bi alam min as-sa'il.
Mai tambaya bai fi wanda ke tambaya ba sani. Kaga da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da mala'ika Jibril dukkan su sun yi tarayya akan rashin wani lokaci ne tashin alkiyama. Ilaihi yuraddu ilmu sa'a, tashin alkiyama yana wajen Allah shi kadai. Domin kuma da Allah ya ɓoye tashin alkiyama, rahama ne da ainihin tausayi a gare mu. Idan aka faɗa maka ranar tashin alkiyama lokacin da za ta tashi, wani amfani za ka samu? Ciwo ma zai kama ka ka mutu. Ba tashin alkiyama ba, ko ranar mutuwanka aka ce ga ran da za ka mutu, ai akwai tashin hankali. Ba ma a ce maka ga ranar da za ka mutu ba, mai ciwon kanjamau a ce kanjamau ta kama shi, a faɗa masa a asibiti hantarsa za ta kaɗu a ranar, zai ɗauka ya mutu sai da tashin hankali. Za ka ce mutum yana da corona ya faɗi ya mutu, balantana kuma ainihin tashin alkiyama. Da haka Allah suke tambaya wai tashin alkiyama wani lokaci ne? Sai su kul inna ma ilmuha indallah. Tashin alkiyama Allah bai sanar da kowa ba, ya riki sanin tashin alkiyama a wurinsa. Allah ya ce wa ma yudrika alla sa'ata takunu qariba. Wa ya sanar da kai cewa tashin alkiyama mai yiwa za ta kasance kusa? Domin tashin alkiyama kusa ne. Inna sa'ata atiyatun la raiba fiha. Tashin alkiyama gaskiya ne kuma babu shakka a ciki za ta zo. Domin duk abin da aka ce maka zai zo, tabbas zai zo. Ina fata an gane, shine takunu qariba. Inna Allah, lalle Allah subhanahu wa ta'ala, la'ana al-kafirina, ya tsine makafirai waɗanda ba su yi imani ba. Da me idan kana tambayar tashin alkiyama ya kasance dan zaka mata tanadi, wannan babu laifi. Kamar wanda yake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yaushe ne tashin alkiyama, ya ce wani tanadi yayi ma tashin alkiyama, ya ce shi ne yana da son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma son Allah da da'a. Sai ya ce to almar'u ma man ahabba kenan, mutum yana tare da wanda yake so. Da haka idan kai wannan duk kai tanadi, wannan babu laifi. Amma na ƙaryatawa masu cewa wai kuna a idza mitna wa kunna turaban wa idaman a inna la mab'usuna khalqan jadida, qul kunu hijaratan aw hadidan aw khalqan mimma yakunu fi sudurikum fasayaquluna man yu'iduna, qul alladhi fatarakum awwala marra fasayunghiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna mata qul asa an yakunu qariba. Zuba su cikin wutar jahim, a cikin wutar sa'ir da munafukai, shine yawma tuqallabu wujuhahum, ranar da za a riƙa jujjuya fuskokinsu a cikin wuta, kamar yadda yake cewa afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahada amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim qul adhalika khairun am jannatul khuld allati wu'ida almuttaqun. Bayan an yi maganan bal kadzabu bis sa'a wa atanna liman kadhaba bis sa'ati sa'ira idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa zafira wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'aw hunalika subura la tad'u al-yawma suburan wahidan wada'u suburan kasira. Sai Allah ce qul adhalika, yanzu wannan wutar ita ce mafi alkhairi, am jannatul khuld allati wu'ida almuttaqun? Kai ka san ba a hadawa, ya za a hada wuta da aljanna? Shin afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahada amma yamshi sawiyan ala siratin mustaqim? Shin wanda yake tafiya daidai da kafafunsa yana kan shari'a ta kware ya tafi aljanna, shin shine kan daidai ko wanda yake tafiya mukibban a kife ala wajhi da fuskansa? Kafirai za a kifar da su a cikin wutar jahannama. Shine nan Allah ce yawma tuqallabu wujuhuhum fin nar, za a saka fuskokinsu, ba wa fuskan kaɗai ba, fuskan ce za a sa ta riƙa tafiya cikin wuta. Ya kuluna, idan suka ji bala'i ya kai musu karo, su ce ya wailatana, ya kai mu, ya hallakan mu. Shi na lati la tad'u al-yawma suburan wahida wa da'u suburan kasira. Kar ku kira hallaka ɗaya, ku kira hallaka da yawa. To su sai su ɗauka sun kira da yawa ma za a kawo musu agaji, sai su riƙa cewa subura, subura, subura. Wannan dai bala'i duk abin da za su yi, daga ƙarshe sai su ce wa Allah, ya Allah, ata'ana Allah, na ma ya ce ya laitana, ina ma kai cin a nan duniya mun yi wa Allah da'a, mun yi wa Allah biyayya, mun yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Wa qalu, sai su ce ya Ubangiji, inna ata'ana sadatana, a duniya mun yi wa shugabanninmu biyayya, biyayya kuma ma dundumi, mun rufe idan mu, idan mu a rufe muka bi su, domin ba a yadda ba kowa ka masa biyayya ido rufe ba tare da kasan madogaransa ba ko tudun da ya dafa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kare. Shi manzo Allah zaka bi shi ka sani ko baka sani ba, tunda umarni da daga Allah, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Amma duk wani wanda zaka bi shi sai ka san idan ya samu me dalilin sa. To yanzu ga waɗanda suka yi biyayya Ba dalili, suna nadama akan biyayyar da suka yi, suna cewa ya Allah, gashi mun yi wa shugabanninmu biyayya, wa kubara'ana, da manyanmu, fa adalluna sabila, kuma sun batar da mu daga hanya. Yanzu abin da suke nema Allah, rabbana.
ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Rabbana, sai su ce ya Ubangiji, atihim dhifaini, ya Allah ka ninninka musu azaba, ninkin azaba, min azabi, irin azaba da kai mana, in ka mana 40 to suka musu 80 kenan, ka musu 50 ka musu 100, ta su ta ninninka ta ma Allah. Wal anahum, Allah ka tsine musu, la'anan kabiran, tsinuwa mai girma. Wannan fa mabiya ne wanda aka ja su a duhu a nan duniya, suka yi biyayya, suka bi shugabanni ba tare da sun san tudun da suka dafa ba. To da suka ga uwar bari sai suke roƙon Allah, Allah ya ninninka mu waɗannan manyan azaba, Allah ya tsine musu. Sai Allah shi kalo kullama dakalat ummatun la'anat ukhtaha, duk lokacin da wata al'umma suka shiga sai su tsine ma waccan al'umman da suka samu, suna tsine musu. Da ƙarshe sai Allah a ninninka musu. Sai Allah ya ce qala li kullin da'if, kowane na ninkin azaba, sai dai ba ku sani ba ne. To kaga kenan ashe duk biyayyan da aka yi, al'akillahu, duk wata soyayya da aka yi, idan kiyama ta tashi to za su kasance al'ada makiya ne, illal muttaquna, sai waɗanda suka yi soyayya domin Allah subhanahu wataala. Yanzu mutanen da suka bi Yahudu masu jan kunne sai su zo su riƙa cewa ya Allah, waɗannan Yahudun da suka batar da mu, muke ganin su suna tafiya tsirara, mu ma muke koyi da su tsirara, masu fasikanci mu ma muke yin fasikanci, masu shaye-shaye mu ma muke yin shaye-shaye, masu shan kodin, fakalin, tatalin, mu ma muna tunanin yan Jamaika ci gaba ne. Ya Allah, yanzu tunda wannan bala'i ne ka ninninka musu. A ce kuma li kullin dai duk wanda ya zama ta hanya ta dalilin batar da waɗansu, sai wanda ya batar da shi ya zo yana ce a ninninka masa, ya ce a su ma kawai din da ƙarshe sai ce kuma mutanen banza ne. Haka qala allazina stud'ifu lil ladzina istakbaru anahnu sadnakum anil huda ba'da iz ja'akum. Masu girman ke, manya manyan waɗanda aka bibiya a duniya, sai su faɗa wa ƙasashe masu tasowa da suka musu biyayya, sai sai yanzu wai kuna tunanin mu ne muka hana ku shiga musulunci, kuma dai mutanen banza ne, mutanen banza ne. Masu wa'azi sun zo muku suka ce kuka ce gidadanci ne, abinda muke da shi, abinda muke shi ne ci gaba. Da haka abinda muka zo shikenan, sai ce mu ma shedan ne ya batar da mu. Ta to tunda shedan ne, bari ina shedan yake? To shedan shi ma sai a kafa masa mambarinsa a cikin wuta ya huɗu ba ta ƙarshe. Da ƙarshe bayan ya yi lacca, ya yi lacca, ya yi lacca, sai ce to fala talumuni wa lumu anfusakum, kada ku zarge ni, ku zargi kawunan. Din zai tambaye ka, kai da kace ka yi zina, wa ya ce ka yi zina? Ka ce shaidan ne. Sai ce ka gani da za ka yi zina? Kaga ba za ka ce ka ga shaidan ba. To duk wani sabon Allah da za ka yi, sai shaidan ya faɗa maka wannan. A lokacin baka ga shaidan ba, da kai sai shaidan ya ka. To haka za a ninninka su su shiga cikin wuta, Allah ya kare mu. To wannan kira sai kuma Allah yake bada haƙuri ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, miyagun maganganu da ake faɗa masa yayi haƙuri. Ba shi kaɗai ba aka faɗawa irin waɗannan miyagun maganganu, akwai waɗanda suka gabace shi, su Annabi Musa, su ma an faɗa musu irin waɗannan miyagun maganganu, amma suka yi haƙuri da irin wannan, suka zama mafi alkhairin al'umma a cikin al'umma. Mi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce masa ala rama.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
Na'am, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, la takunu, dangane da mu'amalan ku da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, kar ku zama kalladina azaw Musa, waɗanda suka cutar da Annabi Musa alaihi salam. Domin shi Annabi Musa tun yana yaro ƙarami, domin kaga duk wanda kaga, in kaga mutumin kirki, tsohon kirki, dan cizon kirki, to yaron kirki ne ya zama haka. In kaga tsohon banza, to yaron banza ne ya zama haka. To Annabi Musa tun yana yaronsa, idan aka zo wanka a rafi, yara suna fita tsirara su yi wanka. A lokacin ma kuma a shari'an Annabi Musa tsiraici ba haramun ba ne. To amma shi tun yana yaro ƙarami ba yadda a ga tsiraicinsa. To wannan yasa Idan aka zo wanka da yara, shi sai ya nemi wani ɗan abin da zai ainihin rufe jikinsa don kada a ga tsiracinsa. To wannan abin sai yasa sai mutane suke cewa ai ba komai yasa in ya tashi wanka ba ya wanka da yara, sai ya koma gefe ko kuma sai ya rufe jikinsa, kawai yana da gwaiwa ne. Ya ce gwaiwa shine wani ciwo ne da yake kumbura 'ya'yan marenan mutum sai su yi girma, to sai ga cewa ya zama ƙato. Kamar yadda wai an tafi farauta da shi irin wannan mai gwaiwan da kuma waɗansu mutane. To shikenan an zo an kama, amma an rasa wanda ya kama. Sai wani yaro yake cewa karan mai gwaiwa ya kama, karan mai gwaiwa ya kama. Sai shi mai gwaiwa ya ce kaga yaro da gaskiya sai dai yawan faɗi. Kaga da gaskiyansa karansu ne ya kama, amma me matsalar shi? Yawan faɗa da yake, saboda mai gwaiwa mai gwaiwa da yake faɗa kenan. To kaga gwaiwa a faɗa maka kana da ita ma kaga baka jin daɗi. Gashi shi fa yana ji yana da ita, amma an faɗa masa baya jin daɗi. Gashi har wani alkhairi ne ma zai samu, amma ya ga cewa akwai yawan faɗa. Yaro da gaskiya sai dai yawan faɗi. To sai shi Annabi Musa bai ma san suna yi ba, shi kuma Allah subhanahu wataala sai ya masa ainihin yaƙi ba tare da masu sani ba. Wata rana Annabi Musa alaihi salam ya ibi ruwa a bokit ko kuma a wata ƙwarya, ya je ya zagaya bayan wani iccen dabino ko wata bishiya yana wanka bayan wani ɗan ƙaramin dutse mai fokwana haka. Shikenan kawai ya cire kayansa ya ɗora kan dutse. Shikenan Annabi Musa ya fara wanka, sai dutsen ya ɗan ɗaga. Ashe kaga Musa tun yana ɗan ƙarami aka fara samun wani nau'i da yake nuna cewa akwai zai zama wani abu nan gaba. Da dutsen ya ɗaga kaɗan sama sai fara tafiya, yana tafiya. Annabi Musa sai ga ai wanka bai kama shi ba, kawai sai ya bar wanka yana ƙoƙarin cewa shi ya je ɗauko kayansa. Dutse yana tafiya bai tsaya ko ina ba, ba wai murginawa ba yake yi, a haka ya ɗaga kawai yana tafiya, baya ƙasa baya sama. Dutsen yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, har sai da ya kawo gab da kusan waɗannan mutane. Da ya kawo daidai inda suke manyan ainihin Bani Isra'ila suna zaune a gurin. Shikenan kawai sai Annabi Musa da dutse ya tsaya sai ya ɗauko kayansa da ya sandarsa ma, sai da ya bigi dutse shi, sai ɗauki kayansa ga baki ɗaya. Su kuma da suka kalli Annabi Musa alaihi salam, ba wannan ciwon da suke cewa ko yana da albaras ko kuma yana da gwaiwa, ba ɗaya a ciki. Kaga fa barra'ahu Allah mimma qalu, sai Allah subhanahu ta'ala ya kuɓutar da shi daga maganar da suke faɗa masa kenan. To wannan cin mutuncin da aka yi wa Annabi Musa, ya Rasulullahi, kai ma ana maka irin wannan, kai haƙuri. Haka kuma ainihin Ƙaruna, wanda inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihi. Shi saboda kawai zakka da ake karɓa sai bar jama'a, ya fita daga cikin al'umma ya koma gefe. Da ƙarshe da abin ya ishe shi, sai yake cewa wata mata yana son ya yi hayanta ta zo ta ce Annabi Musa shi ya mata ciki. La ilaha illallah. Annabi duba ba har annaban Allah, kalamullah ba ko kalimullah, yanzu shi ma an faɗa masa wannan magana. Annabi Musa yana wa'azi yana cewa duk wanda ya yi zina ga abin da za a yi masa, duk wanda ya yi zina ga shi. Kawai sai wani mutum ya ɗaga hannu, har kai Musa? Ya ce har ni ma. Ya ce to ai wata mata kuma ta zo ta ce kayi mata ciki. Ka san Musa kanwa ba ta jiga a bakinsa, sai ya furzar. Aka ce a kawo ta. Da aka zo da matar, ashe abin da ta yi wani masaki ne, ƙwarya ƙatotuwa ta sa a cikinta, ta zo ta yi fim da shi kawai, irin cikin yan fim ta yi. Ta zo ta sa ƙwarya, ta kifa ƙwarya, ta sa tsumma, kawai sai ta zo tana nishi wa ita ma ciki ne da ita. Annabi Musa bai bata uzuri ba, sai ce duk wanda ya shirya wannan bala'i, Allah, da wanda ya shirya, da wanda ya ga inda aka shirya bai faɗa ba, da wanda aka ɗauke shi haya da komi, Allah ka yankin ƙasa su fada a cikin gabaki ne. Fa kasafna bihi al-ard, sai Allah ya ce sai muka yankin ƙasa gabaki ɗaya, da Ƙaruna da wanda suka shirya abin da suka shirya, Allah ya halakar da su gabaki ɗaya, saboda an ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To nan shine Allah subhanahu wataala yake cewa ainihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayi haƙuri. Sai ake cewa mutane, ya ku musulmi, la takunu, kada ku kasance kalladina azaw Musa, kamar wanda suka cutar da Annabi Musa, wanda yake suna cewa yana da ciwon albaras Kuturta ko kuma ainihin mata gwaiwa. Fa barra'ahu Allah mimma qalu, Allah subhanahu ta'ala kuma sai kuɓutar da shi daga abin da suke faɗa na wannan mugunyar magana. Wa kana inda Allah wajiha, Annabi Musa alaihi salam ya kasance mai daraja ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga wancan abin da ya faru na farko tun kafin Allah ya aiko shi, na biyu kuma na wancan mai cikin bayan Allah ya aiko shi. Sai Allah ya ce mai:
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani kuka ba da gaskiya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da Alqur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Na in aka kira masu imani aka ce ku ji tsoron Allah, kamar da aka kira manzo Allah ne ya ce ya ayyuhan nabi ittaqillah, ya kai wannan annabi ka dawwama akan tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. To nan da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, kamar su ma masu tsoron Allah su dawwama akan tsoron Allah da ayyuka na ƙwarai. Sannan idan za ku yi magana tsakaninku da Allah ne ko tsakaninku da mutane, wa qulu qawlan sadida, ku faɗi maganar da ta dace. Duk maganar da mutum zai faɗa ya san cewa fa ranar gobe kiyama Allah zai tambaye shi, domin ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wata magana da zaka faɗa face raqib da atid suna nan suna rubutawa. To da haka faɗa alkhairi, sai mai rubuta alkhairi ya rubuta maka lada. In ka faɗi sharri kuma, mai rubuta sharri kuma sai ya rubuta maka zunubi. Dan haka mu kame bakunan mu, mu faɗi aiki na, mu yi aiki na ƙwarai, kuma mu faɗi magana. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da rana ta ƙarshe, inda ya magana to ya faɗi alkhairi, ya faɗi gaskiya, ko kuma ya shiru. Idan kuka yi haka, yuslih lakum a'malakum, sai Allah subhanahu wataala ya gyara ayyukanku, ya kasance dukkanin ayyukanku Allah ya taimake ku kuna yin daidai kenan wanda ya dace da shari'a manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muku zunubanku sakamakon mi faɗan gaskiya da kuka yi. Mun gane ko? Wa man yuti illaha, wanda yi wa Allah biyayya, wa rasulahu, yema manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama biyayya, to wannan faqad faza fawzan azima, hakika ya samu babban rabo. Wannan ya rabo da babban rabo shine ya samu aljanna, kamar da yake faman duhdiya anin nari wa udkhila jannata faqad faz. Duk wanda Allah ya tsamar da shi daga shiga wuta, tsamar da shi daga shiga wuta shine siradi da Allah yake cewa wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya summa nunajji alladhina taqaw wa nadharu zalimina fiha jusiya. Kaga summa nunajji alladhina taqaw, sai mu tsamar, mu ainihin tsamar da waɗanda suka ji tsoron Allah. Kaga duk wanda Allah ya tsamar da shi ya kai shi aljanna, to faqad faza fawzan azima. Allahumma ij'alna min al-faizin, Allahumma ij'alna min al-faizin. Wanda kuma Allah ya kifar da shi a cikin wannan kadarkon wuta, to Allah kuma ya tabar da shi. Zalika huwal khusranul mubin. Allah ya tsare mu. Da haka Allah subhanahu ta'ala ya faɗa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan, to amma ya hada kuma da kowa da kowa. Da haka ma idan annabi ya tashi khutbatul haja, yakan faro da wannan, sai ya karanta wannan ayar da farkon ainihin suratul nisa, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, da kuma ainihin wannan ayar wa qulu qawlan sadida. Ayoyi guda uku wanda ake kawo su a cikin khutbatul haja. Babu laifi idan wata buƙata za ka yi khutba sai ka kawo wannan. Kullum kana ƙara jaddada mutane su ji tsoron Allah, jaddada mutane su ji tsoron Allah, su kyautata aiki na ƙwarai. Shine abin da ke qulu qawlan sadida. Idan aka yi haka, wace fa'ida za a samu? Allah zai taimake ku, ya gyara ayyukan ku, ya muku gafara, sannan kuma ya nuna muku hanyar da za ku biyayya ga Allah da manzon tsira sallallahu alaihi wasallama. A ƙarshe ranar gobe kiyama ya sa ku aljanna. Sai Allah ya ce
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
To Allah yake ce inna aradna al-amanata, Lalle mu, kaga Allah yana ainihin girmama kansa a magana kenan. Wato mu mun bujuro da ainihin amana. Me ake nufi da amana a nan? Akwai malaman da suka ce addinu wal fara'id wal hudud, addini da farillai da kuma al hudud. Wanda su kuma suka ce al fara'id wad din wal ghusl janaba. In ka ɗauki maganan wannan da wannan duka sun shiga cikin gabaki ɗaya. Domin ka ce addini kusan shine aka rarraba. Alfara'id addini ne, don alfara'id zaka ce azumi, sallah, haji, zakka, sai aka ce alfara'id. Alhudud kuma abin da ya shafi haddi, duk abin da dama abin da ake nufi da na amana kenan. In ka kalle shi, imtisali awamirillahi wajtinabu nawahi kenan. In ya hada maka addini wal fara'id wal hudud, nan imtisali awamirillahi wajen yin addini, abin da aka ce kai kai kenan. Abin kuma wa wajtinabi nawahi, ka nisanci abin da Allah subhanahu ta'ala ya hana ka. Kaga idan ka ɗauke shi, shine abin da ake cewa dai ta'attaqwa, tsoron Allah subhanahu ta'ala kenan. Amana a nan tsoron Allah. Sannan malamai daga ciki suke cewa kalmar shahada, kalmar shahada la ilaha illallah, da kuma salloli guda biyar da waɗansu ayyuka da ake yi na addini. Duk in ka tattara maganganun waɗannan na malaman nan, duka abu ɗaya ne. To waɗannan shi addinin shine amanan kenan. To wannan ne Allah ya bujuro da kuma muƙabalin cewa idan suka yi daidai Allah zai ba su lada, ya ba su aljanna. Idan suka yi ba daidai ba, Allah zai musu azaba. To wannan aka fara bujuro wa sama, sammai tun daga sama ta ɗaya har ya zuwa ta sama ta bakwai ga baki ɗaya. Aka ce ga wannan. Suka ce menene zai biyo baya? Aka ce idan kun yi daidai za ku samu sakamako mai kyau a wajen Allah, idan ba ku yi daidai ba za ku samu hushin Ubangiji. Jin cewa hushin Ubangiji, sai suka ce ba za su iya ba. Ƙasai guda bakwai suka ce ba za su iya ba, duwatsu suka ce ba za su iya ba. Amma da ƙarshe da aka zo aka samu Annabi Adam alaihi salam, wa hamala hal insan, dan Adam da aka bujuro masa ya ce mene? Aka ce akwai aljanna, in an samu matsala fa akwai wuta, sai ya ɗauka. To a nan sama da ƙasai da duwatsu da suka ƙi karɓan wannan da aka ce fa a baina an yahmilnaha, ƙiyayyar da ƙin da suka yi ba irin na shaidan ba ne. Din shi shaidan yayi illa Iblis aba, a wani wurin kuma sai ce wastakbara wa kana minal kafirin. Kaga sai yaki yayi girman kai, dama yana daga cikin kafirai. Wani wurin aka ce fa fasaqa an amri rabbi, kaga shi fasikanci ya saba, amma su ba irin na shaidan ba ne. Akwai girman kai, akwai fasikanci, dama kuma kafiri ne. Amma su sai suka ce a'a, sai da girmama, suna tunanin kwarjinin Ubangiji, kar su saba wa Allah, shine abin da suke jin tsoro. To shi dan Adam da kuma kwarjinin Allah a wajen sa, wata il kawai zai ɗauka ce to ai Allah tun da ya ce nabi ibadi anni ana ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim, Allah yana ce la taqnatu min rahmatillah, da irin wannan dai kawai. Wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman, dan Adam mai yawan zalunci ne. A nan gurin ba dukkanin dan Adam, amma lura da mafi yawancin mutane, idan ka duba da masu riƙon amana da wanda ba su riƙon amana, su suka fi yawa?
Marasa riƙon amana.
Eh?
Marasa.
Marasa riƙon amana ku haka su suka fi yawa. Ka duba ka gani, tun lokacin da za a yi Arewa House, gidan Sardauna, tun wancan lokacin wajen fa nan wani abu ake magana, aka ce za a yi, an tara kuɗi, an tara kuɗi. Spikan wannan taron, Dan Masanin Kano, Allah ya ji kansa da gafara, aka ce wa za a ba wannan kuɗi? Ya ce ni kawai da za ku bar ni in tsoma bakina, tunda da bakin shi ya zo ta magana aka kawo kuɗin, zan faɗa muku wanda idan aka bashi waɗannan kuɗin, ko uwar shi ta mutu bai da kuɗin likafani ba, zai ɗauki wannan kuɗi bai saya mata likafani. Ce kai, Dan Masanin Kano kuwa wane ne wani cikar ku ce na azarbaɓi? Shine Malam Yahaya Gusau. Ku tsaya in faɗa muku gwanina. A lokacin da ake da Turawan mulkin mallaka suna karantar da ainihin mutane, ana ba su fan 26 na kula da karansu ko motarsu. Shi kuma ɗan Najeriya wanda yake ya kai ana ba shi fan 20, shine kuɗin da ake ba shi. To shi ma da ya haya Gusau abin da ake ba shi fan 25, amma alƙalaminsa daban, alƙalamin ofis ɗinsa daban, ba ya ɗauka. Ma Dan Masanin Kano ya ce ya san da haka, ba ya ɗauka. To da aka zo aka yi haka, aka tattara waɗannan kuɗi, da ƙarshe sai da aka yi wannan ginin, ko ba a yi ba?
An yi Malam Yahaya Gusau ya zo riƙe amana, amma sai gashi aka zo aka tara kuɗi, manya-manyan mutane aka tara a Jama'atu Nasril Islam. Ya abin ya ƙare? Sai da kawo Kanar Hamida Ali bayan ya bar Kaduna fiya-fiya, ya zo da ya zo ya riƙe, aka zo aka samu gina. Amma tun daga nan wani abu haka aka zo aka aji ginin, duk wanda zai wuce sai ga tsohon gini a tsaye. Sai bayan da ya zo yanzu ya kuke gani, an zo an gyara gurin. Ina ga wannan aikin da ya yi shine yasa sai aka kira shi, ce to tunda haka ne a bashi hukumar kwastam. Ina ma tun wancan lokacin kawai ministan tsaro aka bashi, wurin Dambazau aka bashi. Ina ga inda wurin Dambazau aka bashi da an samu sauƙi tun wancan lokaci, amma sai aka bari yanzu kawai dan zaki ya girma. Allah ya sa mu dace. To kaga akwai masu amana amma ba su da yawa, ina fata an gane. To kuma ku sani cewa duk wanda aka bashi amana ya cinye amana, da wannan ta mu'amalar mutane, da amana ta Allah, da amana ta jama'a, to wannan amana za a dumulmule ta, a dukunkune ta, ta zama kamar wani abu na ƙwallo, sai a samu tun cikin gidan wuta tafiyar shekara 70, sai a ce sai ya ɗauko wannan ya kawo da ita, ya fito da ita a waje. Haka zai ɗauko a mulmule ta, ya ɗauko ta tun daga tun yana ɗaukowa, ga zafi ga bala'i ga kuma ƙoƙari yake ya fito daga cikin wannan wutar har ya zo bakin gaba. Sai ya zo bakin boda zai fito, sai wannan amanar sai subuce masa, sai ta fada, kuma ya fada a nutsar da shi, sai ya ji ya ɗauko ta. Wannan azabar duk wanda aka bashi amana, ko ta ƙaramar hukuma, ko ta ainihin local government, ko ta masallaci, ko ta makaranta, ko ta duk abin da aka baka amana ka cinye, wannan ita ce makomar duk mai cin amana. Kaga ashe inda an san bala'in da ke ciki ka da haka Allah sai ya rufe wa innahu kana zaluman jahula, mai yawan ainihin jahilci. Me yasa Allah ya haka? Sai ya ce me?
ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ba da wannan jarabawan ce, ya ce ga sallah, ga azumi, ga haji, ga zakka, ga kula da tarbiyyar yara, ga kula da tsarin ainihin iyali, yadda za ka zo ka kula 'ya'yanka tarbiyya da aka baka su. Wallahi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. 'Ya'yanka amana Allah ya baka, matanka amana Allah ya baka, duk abin da Allah ya baka amana sai ya tambaye ka. To Allah ya ba da wannan a matsayin jarabawa. Sallah da farilla da waɗannan dokoki da Allah ya aje, ya yi shi ne liyu'adhib Allah, domin Allah ya azabtar da almunafiqina, munafiqai wanda suka ci amana, wal munafiqati, da munafiqai mata wanda suka ci amanar mazajensu. Akwai matan da suke a cikin gidaje suna cin amanar aure, suna cin amanar mazajensu, suna cin amanar Allah, suna cin amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da amanar iyayensu da suka ba su tarbiyya. Abin da suke a gida bai dace ba. Matar aure ce ta fita ta je ta yi zina, matar aure ce ta je ta nuna tsiracinta a waje. Akwai wanda za ta zo ta ɗauki tsiracinta ta nuna ma wani, ta yi bidiyo call ta nuna wani tsohon saurayinta, kuma tana gidan mijinta. Liyu'azzib Allahu al-munafiqina wal munafiqati wal mushrikina, da mushrikai maza, wal mushrikati, da mushrikai mata. Nan da Allah ya ce wal munafiqina wal munafiqati, nan domin musulmi munafikai su shigo daga ciki kenan. Inda an fara kawai wal mushrikina wal mushrikati, sai mu ce can ga gada, wai zomo ya ji kiran, ya ji kidan yan farauta. Amma da aka ce wal munafiqina, liyu'adhibul munafiqina, to za a fara da masu sallah su ma. Kamar ne ce wal kafiruna humuz zalimuna, to nan kuma sai Allah ya sassauta, sai ce wal kafiruna humuz zalimuna, kafirai su ne azzalimai. Inda ya ce wal zalimuna humul kafiruna, da kuma kowa zai shiga ciki kenan, duk wanda ya zalunci. Amma cikin al'umma Allah ya raba su, fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Akwai fa minhum zalimun li nafsi, akwai wanda ya zalunci kansa tantagariya, abinda aka ce yayi na wajibi, sallan nan, azumi, zakka da Allah ya ce da kula da iyalai bai yi ba, ya zalunci kansa. Wa minhum muqtasid, akwai kuma wanda yake shi tsaka tsaki ne, duk farilla da Allah ya ce yayi, amma na filfili ba ruwansa, abinda yake na wajibi yayi, Sai ga cewa to kaga muqtasid kenan. Amma wa minhu sabiqun bil khairati bi iznillah, akwai wanda yake ayyuka na alkhairi yayi, na wajibi yayi, na nafila yayi, na mustahabi yayi, na mandubi yayi, yayi tashi, yayi tarago, kaga sabiqun bil khairati kenan. Waɗannan kuma shine abin da ake magana, wa fi zalika falyatana fasil mutanafisun, shine wa yatuba Allah, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi tuban waɗanda bisa kuskure suka tozartar da al'amanan da Allah ya ba su ba tare da sun sani ba, ba da ganganci ba. Idan sun tuba, Allah sai karɓi tubansu. Muminai maza da muminai mata sun ba da, an ba su amana ta Allah, sun ba da ita, amma an ɗan samu naƙasu wajen bayarwa, in ba da ganganci suka yi ba. Sun riƙe iyalansu, an samu matsala wajen kula da iyalai, sun yi ba da ainihin ganganci suka yi ba, bisa rashin sani ko kasawa, to Allah sai ya karɓi tubansu. Wa kana Allah, Allah ya kasance gafura, mai yawan gafara ne ga muminai waɗanda suka bar al'adar jahiliya suka riƙe a tsarin musulunci, rahiman kuma mai jinƙai a gare su. Sun cancanci a yi masa azaba, amma saboda kasancewar sa gafurar rahima sai ce na gafarta muku, na ba ku lada, na shigar da ku aljanna. Allah ka sa mu cikin aljannanka. Sura ta kare, insha Allah sai mu ci gaba da kuma suratul sabai. Wa qalu to Allah ya kai mu gaba ko.
Muna cikin wanda ake yantawa a cikin wannan wata. Kurakuran da muka yi a ciki, Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi mana. Abinda kuma muka yi daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala ba mu sakamakon shi. Bayan Allah, kamar yadda ya gana ta kuma aka sani, ana iya ƙoƙari wajen taimakawa bayan Allah a cikin wannan wata. To masu yin wannan aikin, Allah ya saka musu da alheri. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu gama lafiya. Bukatunmu na alheri ga Allah, Allah biya mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أنت أمرتنا بدعائك وأتنا بإجابتك، فقد دعونا كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.